Sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Huzaifati Hausa TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ƙungiyar Asiri, kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Shiru-shiru har 10 na dare ba su dawo gidan ba, tun tana duba agogo har ta haƙura ta yi shirin bacci. Fitansu daga gidan yawo ya rinƙa yi da ita a cikin garin Abuja har ya gaji don kanshi ya dawo gida. Hon ya rinƙa matsawa kamar wani mahaukaci domin mai gadi ya fara bacci. Da sauri ya buɗe mishi, tana tsaye a jikin windo tana kallon ikon Allah. Anya Muhammad, anya Muhammad, anya Muhammad baya shan wani abu kuwa? Shine tambayar da take yawaita yi wa kanta idan ta ga yana wasu abubuwan. Wani irin finciko ta ta ji an yi ta baya tare da haɗa ta da dressing mirror. Sai da ya tarwatse duk glass ya soke mata baya. Tana ƙoƙarin ta yi tashi, ta yi ƙoƙarin ta yi, aka sake janta sai banɗaki. Ta yi ta yi ƙofar ta buɗe amma ta ƙi. Dafa bango ta yi da ƙyar tare da riƙe handle na ƙofar tana jijjigawa, amma ya ƙi buɗuwa. Bayanta in banda zugiya inda ta buge babu abin da yake mata. Duk da haka ƙarfin hali kawai take domin ta samu mai kawo mata ɗauki. Sosai ta galabaita kafin wani lokaci ta zube ƙasa inda tana fidda numfashi sama-sama saboda azaba. Can ta ji alamar buɗe ƙofa ana shigowa. Inna lillahi, Zee, ina kika shiga ne? Muryar mijinta ta jiyo. Saboda tsabar galabaita ko ƙwaƙƙwaran motsi ba ta iya yi bare ta kai ga mishi alamar da zai gane tana rufe a banɗaki. Wani sabon hauka ne ya kama ki saboda rashin hankali kin yi kaca-kaca da ɗaki haka? Shiru ba amsa. Ya shiga duba ko'ina cikin ɗakin har cikin closet da ƙasan gado bai ga kowa ba. Wuri ya samu gefen gado ya zauna yana tunanin ko guduwa ta yi ne bayan fitar su. Sosai yake nazarin ɗakin ganin ko ina breaking glass mirror ne window a buɗe. Hankalin shi bai tafi banɗaki ba, kawai ya fita harabar gidan ran shi a ɓace ya nufi wurin mai gadi. Bubbuga ƙofar mai ɗan ɗakin yayi, bubbuga ƙofar ɗakin yayi a zafafe. Ganin yanayin mai gidan nashi da yamman nan ya sa shi shan jinin jikin shi. Sai ga bugun ƙofa. Ranka ya daɗe, barka da fitowa, cewar baba mai gadi. Kai, ina matata ta tafi bayan fitana? Ranka ya daɗe, wallahi tun da ka fita babu wanda ya shigo ko ya fita daga gidan nan. Maganar banza ne, ya katse shi cikin ɗaga murya. Idan bata fita ba mu je ciki ka nuna min inda take to. Allah huci zuciyarka, cewar baba mai gadi. Wannan ai ba hurumi na ba ne shigar turakar gida. Ka san da haka kake wasa da aikinka? In fact ko ka fitar min da matata ko kuma in kira hukuma yanzun nan. Ranka ya daɗe, ka dubi girman Allah, ka min rai, wallahi ban ga fitar uwar gida ba. Tun da ka fita ina bakin aiki ban ga fitar kowa ba kamar yadda na faɗa a farko. Mami ya hango ta nufo inda yake tsaye tana kwasar dariya. A hanzarce ya nufi wurinta, yana isa ya tsugunna akan gwiwar shi tare da riƙo hannunta. Me hana ki bacci, mami na? Daddy, me ya kai ka, me yasa kai baka yi bacci ba? Ban ga momin ki ba ne tunda muka dawo nake duba ta shiru. Ai na san inda take. Da gaske kike, mami? Eh daddy, mu je ka gani. Ta riƙo hannun shi zuwa suna tafiya. Ba su tsaya ko ina ba sai ɗakin baccin su. Ban ɗaki tare da murɗa handle ɗin ƙofar ya buɗe. Zainab ce kwance shame-shame kamar matatta. A hanzarce ya nufo ta tare da rungumo ta yana jijjiga ta. Idanun shi suka sauka akan bayanta da ya jiƙe sharkaf da jini. Subhanallahi, wane ne ya aikata miki wannan ɗanyen aikin, Zee? Dan Allah kada ki mutu ki bar ni. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba, cikin ɗaga murya yake magana. Ko gezo bata yi ba, ya shiga ƙoƙarin ɗaukar ta da nufin zuwa asibiti. Idanun shi na fitar da ƙwalla, mami ta dube shi cike da tausayi ganin halin da ya shiga. Daddy, ina za ka kai ta? Asibiti za mu tafi, mami, idan momin ki ta mutu asirin.
Asirina ya tonu a duniya. Ba za ta mutu ba Daddy, ka ajiye ta, za ta buɗe ido kafin safe. Tsuru-tsuru ya yi ya rasa mafita domin kanshi ya kulle. Mutum na cikin jini ko motsi ba ta yi, a ce za ta tashi ba tare da an bata wani taimakon gaggawa ba. Dafa kafaɗar shi ta yi. Ka yadda da ni Daddy, za ta tashi lafiya lau kamar komai bai faru ba. A'a Mami, ba zan iya haƙura ba saboda idan ta mutu ba zan yafe wa kaina ba. Kin ga a dalilin abin da muka mata ta shiga wani hali har ta illata kanta. Cikin ɓacin rai ta daka mishi tsawa. Bibiyar rayuwar suke yi. Bibiyar rayuwa suke yi, na rantse da Allah da ka fitar da ita daga gidan nan ƙarshen ta ya zo. Rayuwarta suke nema, domin cikar burina ya zama dole in nisanta kaina da ku Daddy. Jin wannan maganganu na fita daga bakinta, ai bai san lokacin da ya saki Zainab a ƙasa ba. Da rarrafe ya nufi gaban Mimi tare da yin zaman daɓas. Su wane ne ke bibiyar rayuwarki Momi? Su waye ke bibiyar rayuwar mominki? Wani buri nake da shi? Wani buri ne ba zai cika ba idan kina tare da mu Mami? A wahalce yake furta magana saboda tsabar tashin hankalin da ya shiga. Juya mai baya ta yi tana sharar hawaye, bana nadamar shiga ɗaya daga cikin mawuyacin hali, saboda a cikin cikan burina babu abin da ba zan iya aikatawa ba. Lokaci ne kawai nake jira, kuma da yayi za ku neme ni ku rasa. Juyowa ta yi tare da murmusawa, mu bar maganar a yanzu Daddy, dare ya yi, ka tafi ka kwanta, na yi maka alƙawarin Momi za ta tashi da sauran kwananta a gaba. Tana kaiwa nan ta wuce ɗakin baccinta, zuciyarta na fal farin ciki, burinta na zama shugabar 'yar ƙungiyar asiri ya kusa cika nan ba da daɗewa ba. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wal ajaz wal kasal wal bukhl wal bukhl wal buk wal. Su ne addu'o'in da ya rinƙa maimaitawa a bayyane. Ana so idan bawa ya shiga wani mawuyacin hali ya rinƙa karanta a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Wani irin natsuwa ya shige shi tare da ƙwarin gwiwa ya sake cicciɓan Zainab zuwa banɗaki. A tsanake ya shiga ya cire rigar da ke jikinta wanda ya ɓaci da jini. Famfon ruwan zafi ya kunna har ya taru daidai yadda ba za ta cutu ba. Ya shiga watsa mata a hankali yana danna wuraren da ta samu raunuka da hand towel a hannun shi a hankali. Sai da ya kusa gamawa da ruwan ta ɗan zabura jin raɗaɗi da ruwan zafi na ratsa jikinta. Hamdala ya yi tare da gode wa Allah cikin zuciyar shi. Zubar da ɗan sauran ruwan ya yi tare da taro wani yana yunƙurin ƙarawa. Ta riƙe hannun shi a wahalce ta furta, ciwo nake ji sosai, don Allah ka bar ni haka nan. Tausayinta ya ji, dole ya haƙura. A hankali suka dawo cikin ɗaki ta kwanta rubda ciki. Sai sannu yake jera mata. Rob ya ɗauko mai kyau ya shiga shafa mata tana kuka a wahalce. Sai sannu yake mata har ya gama, sannan ya ja bargo ya rufe mata rabin jikinta inda babu rauni domin ba maganar saka kaya. Miƙewa ya yi zai sauka daga gadon ta riƙo hannun shi, kada ka fita ka bar ni ni ɗaya, za su kashe ni. Dawowa ya yi ya zauna cike da tausayinta domin tun lokacin da ta fara bashi labarin abubuwan na faruwa tsakaninta da Mami bai taɓa gasgatawa ba sai yau. Tabbas wani mummunan al'amari na shirin tunkaro su. Ba inda zan tafi, dama zan tattara ɗakin ne mu kwanta. Girgiza mai kai ta yi, ka bari kawai har da safe, ba kyau sharar dare. Shikenan, bari in sauya kayan jikina mu kwanta to. Don Allah kada ka bar ni. Babu yadda ya iya, dole tsayawa dole ta sa ya shiga jero mata addu'o'in kwanciya bacci kamar haka: Suratul Ikhlas ƙafa uku, Suratul Falaq ƙafa uku, Suratul Nas ƙafa uku, Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, Amanar Rasulu ƙafa ɗaya, Bismillahi Rabbi A'udhu bi kalimatillahi tammat ƙafa uku, Bismillahi Bismillahi a mutu a bismillahi. Masu sauraro, rubutun bai fita ba gaskiya. Bismillahi ahayana wa amut. Astaghfirullah. Bayan ya tofa ya shafe musu jikinsu duka. Ya kashe musu wuta tare da ƙara ƙarfin fanka. Cakumar shi ta yi tare da faɗin, "Ka kunna wutar, tsoro nake ji, ba na son ganin duhu." Hannu ya kai makunnar wutan ya kunna. Haske ya gauraye ɗakin. "Ya isa haka nan, da izinin Allah babu abin da zai faru da mu. Ina tare da ke," yake furta mata ƙasa-ƙasa cikin kunnenta. Hannun shi na shafa gashin kanta. Shiru ya biyo baya na ɗau wani lokaci. Ba abin da yake tunani cikin zuciyar shi. Daga kai ta yi ta kalli tafkeken agogon da ke manne a bangon ɗakin, ƙarfe 12 daidai na dare. "Ina Mami?" Nan take 'yan hanjin shi suka kaɗa. "Tana bacci," ya bata amsa a taƙaice. Shiru ya biyo baya. Babu wanda ya sake magana. Yana son tambayar ta abin da ya faru a gidan bayan fitarsa, amma yana jin tsoro kana wani abu ya sake faruwa. Tana son faɗa mishi abin da ya faru ita ma, amma bakinta ya yi nauyi kamar wacce aka rufe wa baki, komai ya ƙwace mata, sam ta kasa cewa komai. Suna a haka bacci ɓarawo ya sace su. Duk abin da ya faru a kan idanun Mami, domin tana laɓe tana sauraron har ta ji shiru. Sannan ta buɗe ƙofar a hankali ta tsira musu idanu har zuwa wani lokaci. Sannan ta ɗaga kai tana jin soyayyar iyayenta na ratsa kowane sassa na jikinta. Sai dai kash, bakin alƙalami ya riga ya bushe, ba za ta iya haƙura da cikar burinta na zama shugabar ƙungiyar asiri ba. Ya zama dole ta nisanta kanta da su ko don tseratar da rayuwar mominta daga shiga haɗari. Abin shara ta ɗauko a kicin, a hanzarce ta gyara ko'ina, sannan ta kashe musu wutan ta koma ɗakinta. Washe gari ba su farka da wuri ba sai kusan 8 na safe saboda rashin baccin da ba su yi da wuri ba. Haka yasa suka makara sallar asuba. Cikin ikon Allah, ko da suka farka jikinta sumul kamar babu abin da ya same ta a jikinta, domin ko tabo babu, ga ɗakin a gyare tsaf. Bata wani yi mamaki ba domin ba yau ba ne rana ta farko da irin haka ke faruwa da ita. Shi dai yana son yin tambaya akan wani al'amari, amma tsoro ya hana. Haka dai suka gabatar da sallar asuba. A gaggauce ta nufi hanyar kicin. Nan suka yi kicibis da Mami a falo. "Ina kwana momi na? Ya daren ki?" "Lafiya lau," ta furta idanunta ƙur akan goshin Mami da ta buge mata a jiya ya tashi. "Ina Daddy na?" Ta gatse ta. Shirin nasu. Wuce mu je kicin, zai fito ba da jimawa ba. Har sun kama hanya sai ta tuna da abubuwan da suka faru a jiya, kawai ta canza shawara. "Mami, kin gyara ɗakin ne?" "A'a momi." "Amma me na faɗa miki akan gyaran ɗakin ki idan kin tashi daga bacci?" Turo baki ta yi, "Ni mantawa na yi kuma, ai na ce ma Daddy ya samo miki mai aiki amma kin ƙi yadda. Ke dai momi komai naki daban da na mutane." Cikin rarrashi ta ce, "Yanzu dai ki yi haƙuri ki gyara, kin ji ‘yan mata na? Ke fa babbar yarinya ce wacce za ta shiga JS1, a ce bata iya gyaran ɗakinta ba, ai sai friend nata su yi miki dariya idan suka ji." Wuri ta samu saman hannun kujera ta zauna domin an zo inda take muradi. Dariya ta yi sosai har sai da Zainab ta tsorata, domin kwata-kwata ta tsani ta ji Mami na irin wannan hatsabibiyar dariyar. Wani faɗuwar gaba ya ziyarce ta. Riƙo hannun mominta ta yi.